Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka, ga wata muhimmiyar sanarwa ko kuma in ce albishir. Bi iznillahi ta'ala, a cikin abubuwan da wannan channel yake so ya ringa kawo muku, yanzu mun samu ƙarin wata baiwar Allah da ta ɗauki gabara, ta ɗauki nauyin cewa za ta ringa koyar da zamantakewa da kuma gyaran jiki, ina jin ga mata kenan. Ina mata masu son su iya gyara kansu, ina masu son su koyi zamantakewa yadda za su zauna da mutane lafiya, mijinsu, dangin miji da maƙota da sauran abubuwa. An samu dai wata mace wacce take da wannan ƙoƙarin da ta ce za ta ɗauki gabara za ta dinga koyar da zamantakewa da kuma gyaran jiki. Saboda haka wanda suke cikin wannan channel sai su gyara zama. An samu ƙarin abubuwa na ƙaruwa sun shigo, kuma dama na gaya muku za mu ringa nemo gogaggun mutane daga ɓangare daban-daban suna koyar da abubuwa daban-daban na rayuwa. Muna nan muna son mu samu wanda zai dinga koyar da Turanci ma da masu koyar da girki. Har yanzu shi ma za mu samu in Allah ya yarda a kurkusan nan. Saboda haka wannan channel muna buƙatar ka tura wa 'yan uwanka da abokan arziki, ka yi musu sharing na irin wannan sanarwar tamu, su shigo su yi subscribing. Sunan channel ɗin Addini da Rayuwa Kano TV. Addini da Rayuwa Kano TV akan manhajin nan na YouTube. Ka zo YouTube ka yi searching ɗin Addini da Rayuwa Kano TV, za ka gan mu. Ka yi subscribing ɗin wannan channel ɗin da zai dinga koyar da kai Alƙur'ani, hadisi, fiƙihu, tajawidi, Larabci, nahawu, usulul fiqh, mustalahul hadis, duka za ka ga mun fara yin wata daga ciki kuma daga malamai daban-daban. Akwai ɓangaren rayuwa, abin da ya shafi koyar da Turanci, koyar da girki, zamantakewa, koyon gyaran jiki ɗin da irin yadda kuka fara ganin an samu masu yi da abubuwa dai na rayuwa. Wannan ne ya sa ma aka kira channel ɗin da suna Addini da Rayuwa Kano TV. Saboda haka kuma dukkan wanda shi ma ya ga yana da wani ilimi da yake son ya fa'idantar da al'umma su ƙaru, zai iya min magana ya ajiye lambarsa a comment section na wannan bidiyo, don shi ma ya ringa yin bidiyo yana turo mini, kuma zan ringa ɗora akan wannan channel ɗin duniya ta gani gaba ɗaya a ƙaru da iliminsa. Saboda haka wannan channel mai suna Addini da Rayuwa Kano TV yana maraba da dukkan wanda ya shigo ya yi subscribing ya kuma gayyaci 'yan uwa da abokan arziki. Wannan islamiyya ce ta duniya da kuma lahira in Allah ya yarda. Don haka kawai ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Idan an turo topic ɗin da ka ji kana da buƙata, za ka tsaya ka saurara. In an turo topic ɗin da bai dace da buƙatar ka ba, za ka wuce. Dama haka ne, wannan abu ne mai sauƙi na ci gaba. Saboda haka kuma ga sanarwa nan dai ina ƙara jaddadawa, dukkan wanda yake da wani ilimi ko na aya ko na hadisi ko na wani fanni da ya ji na ambata ko na rayuwa ko na littattafan da ya ji na ambata, to ƙofa a buɗe take, zai mun magana, shi ma zai ba a bashi dama ya turo, ya ringa yin bidiyo yana turo abin da yake son ya fa'idantar da al'umma, kuma za mu ringa ɗorawa. Da Allah muna fatan 'yan uwa su yi subscribing kuma su nemo mana ƙarin jama'a su shigo wannan gida masu mai albarka, saboda ya zama an samu ƙarin ɗalibai da kuma masu amfanuwa da abin da ake turowa. A nan nake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sa haɗuwar da muka yi ta zama mana alkhairi duniya da lahira na wannan haɗuwa da muka yi. 'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah kar a manta a yi sharing ɗin bidiyon nan zuwa duk wani group na WhatsApp da lambobin 'yan uwanku da abokan arziki, saboda in kai kiran mutane zuwa ga aikin alkhairi, kana da ladan dukkan abin da za su ji su amfana. Duk abin da suka ji, saboda haka ka zama ka yi mana tallar wannan channel, tunda guri ne da za a ƙaru, kai ma za ka samu ladan hakan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi aidan.